Sashen Hausa na Murya Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ranar Asabar, 23 ga watan Disamba na shekarar 2023. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. A ranar Juma'a ne Amurka ta zargi Iran da hannu a hararen da 'yan tawayen Houthi na Yaman suka kai kan jiragen ruwa na kasuwanci, tare da ƙara zage damtse a daidai lokacin da Amurka ke la'akari da ɗaukar tsatsauran matakai da suka haɗa da yiwuwar amfani da ƙarfi. Fadar White House ta fito fili ta bayar da bayanan leƙen asirin Amurka yayin da 'yan tawayen Yemen da ke alaƙa da Iran ke ci gaba da kai hare-haren jiragen ruwa da suka ce suna goyon bayan Falastinawa a zirin Gaza, inda Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas, waɗanda ƙasashen yamma suka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'adda. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce Tehran ta samar da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami ga Houthi da kuma bayanan sirri. 'Yan Houthi da ke riƙe da yankuna da dama na ƙasar Laraba mafi talauci da suka haɗa da Sana'a, babban birnin ƙasar, sun ƙaddamar da hare-haren jiragen marasa matuƙa guda 100 da makamai masu linzami a kan jiragen ruwa na kasuwanci 10, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan shafa kwanaki ana tattauna mai tsanani kan batun dakatar da faɗa tare da samar da kayan agaji zuwa zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, Amurka bata hau kan kujerar naƙi ba a ranar Juma'a kan wani ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda kwamitin mai ƙasashe 15 suka amince da shi. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta faɗi cewa a yau wannan majalisar ta yi kira da ɗauki matakan gaggawa don ba da damar kai ɗaukin gaggawa cikin aminci ba tare da wata matsala ba, da kuma faɗaɗa ayyukan jin kai da samar da yanayi mai ɗaurewa na dakatar da tashashen hankulan. Ta ce dole ne a gaggauta sakin waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma dole ne Isra'ila da Hamas sun mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A jiya Juma'a ne ƙasar Congo ta fitar da wasu sakamakon wuri na babban zaɓen ƙasar bayan tsawaita ranar zaɓen da ba a shirya ba, lamarin da ya sa wasu 'yan takarar jam'iyyar adawa suka yi kukan magudi tare da yin kira da a soke zaɓen. Sakamakon wucin gadi na dubun dubatan masu kada ƙuri'a a cikin 'yan gudun hijirar Congo ya nuna cewa shugaba Felix Tshisekedi ne ke kan gaba akan masu hamayya da shi. Hukumar zaɓen ƙasar ta CENI ta ce za a fara fitar da sakamakon zaɓen da aka kada a ƙasar Congo. Ta samu rijistar kimanin mutane miliyan 44 daga ranar Asabar. A wani taron manema labarai a Kinshasa, babban birnin ƙasar, shugaban hukumar zaɓen CENI Denis Kadima ya sake yin watsi da sukar da 'yan adawa da masu sa ido masu zaman kansu ke yi na cewa tsawaita kada ƙuri'ar ya kasance cikin rudani da rashin gaskiya. Zaɓukan da kan janyo cece-kuce sukan haifar da tarzoma a ƙasar ta biyu mafi girma a Afirka, wadda kuma ita ce ƙasa ta uku a duniya wajen samar da tagulla, kuma ita ce kan gaba wajen samar da cobalt, wani muhimmin sashi na batirin motoci masu amfani da wutar lantarki. A yayin da dakarun 'yan adawa ƙasar Myanmar da ƙungiyoyin ƙabilu masu ɗauke da makamai ke ƙara ƙaimi wajen yaƙar gwamnatin mulkin soji, kafofin yaɗa labaran
Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Aro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro da a yau za mu tattauna da ɗaliban nan na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma da aka sako su bayan share fiye da watanni 2 a cikin daji a hannun 'yan bindiga daɗi. Toma Dalla. Kamar da muka bayyana muku a shirin na Tubalin Tsaro na wannan mako, Za mu tattauna ne da ɗaliban nan na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma da aka sako su bayan da 'yan bindiga daɗi suka yi awon gaba da su da kuma suka share fiye da watanni 2 a cikin daji. Abokiyar aiki na Madina Dauda ta zanta da wasu daga cikin ɗaliban da aka.
Muhammad Kare Fatima, Federal University Dutsin Ma, Fudma. A muna da cikin gida ne mun kwanta tsakanin ƙarfe 2. So mu yi barci kawai sai muka ji mutane ciki da ba mu sani suka yi suka shiga ba. So ɗakunan kuma ɗakuna guda biyu ne. Sai muka ji sauran ɗakin suna ihu. Sai ɗaya cikin mu sai ta ce za ta kulle ƙofar ɗakin mu, sai suka ture ta. Kawai sai muka gansu cikin gida. Ma zama ko barayi ne za su ansa waya ne, suka kwata waya tukuna kafin mu ce mu gudu zuwa waje. Ashe duk suna waje sun sarani ko na da bindigogin su. To da suka yi saradin ko na da bindigogin su, sai suka ce to mu tsaya. Da tsayawa kawai suka ce to, sai suka fara bin da mu ta daji kawai mu je, suka fara zaki ce dun uban ku ku je mu je mu je mu je.
Suka tafi da ku? Su nawa?
Su tara suka zo ranar da suka zo, amma muna tafiya hanya kuma suka fara yawa, sun kai 14.
Kun san inda suka kai ku?
A da wani ne suka ɗauke mu na farko ni muna cikin Katsina State a babu mu san wuraren ba. So da muka yi kwana kamar kwana 12 a gun, sai suka ɗauke mu suka kai mu can wurin Zamfara, suka canza muka yi tafiyan kwana 2 a hanya zuwa wurin Zamfara kuma.
A kafa?
A kan mashin ne.
Me ya faru a wa'annan kwanakin duka da kuke tare da su?
A kwanakin dai magana kuɗi suka rinka tantambe cewa a kawo masu kuɗi, don ba kawo kuɗi ba so suka ce a kashe mu, suka ce a ɗaura mana aure da su.
To yanzu an muku auren?
A'a, ba su mana aure ba.
To yaya rayuwarku a wajen?
Rayuwar da a wurin da za mu ce mu kawai mun gode ma Allah, if not it's no easy sha. Wallahi ba ɗaki, a waje muke kwana, ga rana ga ruwa, komai dai akan muke fa kuma akan muke wannan.
Maganan abinci ba?
A abinci dai suna ƙoƙari suna ba mu, amma lokacin suka yi fushi ba samu isasshen abinci. Lokacin suka yi fushi da za ka masa ɗauce za ka kuɗi ba kawo, suna hana mu abinci. Lokacin suna bugu, lokacin kuma sai su ɗauka kuna masu yadda musu a jikin su, ya kuna mu ya cije mu ba ruwansu. Wasu lokaci kuma na jirage suna tafiya wanda suke neman mu, sai su ɗaure mu, sai su gudu su suka ce ko da jikin ya sako bom sai dai mu zai kashe ba su ba, sai su gudu sai su ban mu.
To ba su wani musguna muku ko su ci mutuncin ku ba?
An dai buge mu wasu kwanaki, amma ba bugu haka nan ba. Amma magana ta ba su taba mu ba, ba magana fasikanci ba, rape ba komai.
Dukan ku ko nawa ne?
Mu biyar ne duka.
Kuma yanzu ko biyar ɗan aka sako?
Eh, mu biyar ne. Eh, duka mu duk muna na lafiya kala, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Kwanan ku nawa?
Mun kai wata 2 ma ya wuce, saboda sun zo October 4, kuma yanzu kamar December 17 ne yau. To almost 2 months, more than 2 months sha. Mun fi 2 months yanzu.
Kuka ji yanzu da aka sallamo ku?
Ah, mun gode ma Allah wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ma muke ma vice chancellor makarantar mu, wallahi mutum ya taimaka mana shi ma Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wannan ma ɗaya ce daga cikin ɗalibai mata da suka shaƙi iskar 'yanci bayan share watanni fiye da 2 a cikin dajin.
Ba ni cikakken sunanki.
Fatima Abdullahi Bello shine cikakken sunana.
Sunan makarantar?
Federal University Dutsin-Ma, Katsina State.
To menene ya faru?
Ma, ba za mu ma iya ce ba. Kamar mafarki abin yake har yanzu. Ba ma ma so mu tuna da abin da ya faru kuma a rayuwarmu, saboda ba mu fata ya saka faruwa a rayuwarmu, ko da wanda suke kusa da mu da iyayenmu ko family dinmu ko su abokan dinmu, ba mu so abin ya faru da su, saboda ba ma abin da za mu ce. Wallahi alhamdulillah dai mun gode ma Allah yanzu, alhamdulillah da godiya.
Yaya suka riƙa duba ku? Sun ba ku abinci, kuna wanka, kuna kome da kome?
Ba mu wanka, ba mu wanka. Da muka daɗe, in za mu yi wanka sai mu zuba ruwa a gora, a goruna, kuma an kama mu sai a mamu duka cewa me yasa muka diba ruwansu, ruwan da aka kawo mu na sha da na abinci, ta ya za mu diba ruwan mu je mu yi wanka? Uban wankan ma adda za su ci ubanmu suke cewa in mu masu abu kada sai su ce za su ci ubanmu. Kuma ɓangaren abinci, dusan garin rogo, garin masara da garin me ma dusa dai na gari shine muke shi da kuka kuka, gashi ba mai, wani rana ba manja, sai dai gishiri.
Dama shi ake yi?
Ba dama shi ba ne, garin ake kawowa sai mu tuka. In kuma muka tuka, in mun diba da yawa sa mu duka, sai wanda suka so. In su ne suka yi abinci, abincin da za a ba mu biyar kamar mutum guda ba zai ma ishe shi ba. Kuma gashi ba mu da inda za mu yi, dole ne mu hakura mu ci. In mun ci so ɗaya, Sai Allah ya yadda kuma sai wata rana koko in an ba mu da safe, in sun zo sun gan dama sai su ba mu da yamma, in kuma ba su gan dama ba aka za mu kwanta. Idan za mu kwanta sai a dinga sa mu sarka. Idan jirgi na zuwa haka suna jin abin gan jirgi sai su daure mu cewa idan zai halbe ya halbe ya kashe mu a wurin ma. Ba ma abin da za mu ce wallahi, saboda ba mu so mu tuna da shi.
Amma ba su yi muku fasikanci ko wani abu ba?
A'a, alhamdulillah, sun ce ba su a taba mata. Su din su ce ba su abin ba su a fasikanci da mata saboda suna da matanin su. Har ma suna ta gaya mamu cewa me muke yi a makaranta? Ba me yasa iyayen ba su aurar da mu ba? Me muke yi a makaranta? Ga su in kai shekara in yan matan su sun kai shekara 10 da wani abu da aka aure ake kai su. Me amfanin makaranta? Cewa aka dinga mamu wai ma.
To yanzu ya kika je da kika fito?
Alhamdulillah, gashi kuma mun samu dama mun gani Senator Remi Ahmad Tinubu, First Lady, Mother of the world and Mother of the Nation. Farin cikin ma ban ma san inda zan ce ba, amma sai alhamdulillah. Ba abin da za mu iya ce sai dai alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yanzu za ku koma makaranta?
Insha Allah za mu koma makaranta, za mu gama makaranta da digiri mai kyau insha Allah. In ba first class ba to sai da abin da Allah ya sa. Insha Allah za mu koma makaranta kuma za mu zama abu a duniya, a nan Najeriya, a nation dinga, insha Allah za mu zama wani abu.
To na gode, Fatima. Na gode.
To ko me iyayen waɗannan ɗalibai ke cewa?
Ke sunana Muhammad Saba Ibrahim, daga ni indigene ɗin Kwara State ne, daga Lafiya ni Banihe ne. Yata ita ake kira Muhammad Fatima Rukayat. Tana makaranta ne a Federal University Dutsen Ma a Katsina. Tana cikin yaran da aka yi kidnapping wajen wata 3 baya. To cikin sakin nan da aka yi musu, ita ne yar mafarin da suka saka almost about 20 days ago suka sake ta ita. To muna ta zaton cewa za su sake su kwana guda ne, a lokacin da aka sauko ta ba su sake ta ba, ba su sako su ba. To wayannan bai hi shekaran jiya ba, da Allah ikon Allah sai gashi dai sun baro yaran.
To da aka kama 'ya'yan kuɗin, an nemi wani abu a wurin ku ne?
Eh, kuɗi suke ta matsa mana cewa mu kawo.
Nawa?
Ran da suka fara kama su, yariyan nan ta kira ni ta ce min gashi fa an kidnapping ɗinsu. Na ce to ba su waya. Da suka karɓi waya sai suna requesting cewa mu je mu nemo miliyan 5 5 akan kowace yarinya.
Su biyar ɗin?
Su biyar ɗin. To akalla da suka ce mana miliyan 5 kowace, muna ta yi muna cikin yi da su, suka koma miliyan 2 cewa mu kawo 2 miliyan. Muka ce ai mu talaka ne, talaka kuma amu da kuɗi. Kuɗin ma da kake ambata ni ban taɓa gani ba, balle ma ka ce man wai in kawo miliyan 2. To cikin haka da muke ta yi da su, suna ta yi, suka ce to mu je mu kawo miliyan 1. To ikon Allah, inda dai dangi suke, muna ta shiga muna shiga muna shiga muna roƙon Allah, wasu suna bara kafin mu kammala wannan kuɗin. To da aka muka haɗa wannan kuɗin, first money ɗin da muka ba su da ya tafi wajen su was 4.5. Ran da aka kai kuɗin nan, aka kai musu kuɗin nan, muna zaton za su saki yara, ba su saki yara ba. Sai suka ce kuɗin ya yi kaɗan, mu je ga makaranta a kawo kuɗi. Muka ce ai makaranta baya ba da kuɗi. A bayan haka kuma miliyan 5 ya ƙara zuwa.
Duka duka miliyan nawa kuka bayar?
Kuɗin da aka kashe dai da suka karɓa a hannunmu da last one ɗin da suka karɓa 800,000, wallahi miliyan 20 da dubu 400 take. Wallahi tallahi abin da suka yi kenan.
Sannan suka sako musu?
Suka sako yaran.
Da suka sako su kawai haka nan a ra'ayinsu suka sako yaran?
Muna ta roƙonsu, suna kiran mu, muna ta cewa akwai lokacin da muka kira su sai su gaya mana cewa yaran mu ban masu. Muka ce a'a, ya za mu ban maku yara? Yaran da muka aihuwa kuma kun san cewa mun yi bauta a kansu, shine kuka ce mu ban maku su? Sai dai ran da zai sake dubu ɗin nan, na yi mashi last talk, na yi mai magana, ya ce to mu je mu nemi 200,000 mu turo masu. Na ce to ya za ka yi? Ya ce mu zo dajin Zamfara wajen Birbir ɗin nan. Muka ce ai ni ban san wajen ma ba, garin mu nisa gare, amma in dai ka yadda cewa mu kawo 200,000 a kan kowace yarinya za ka sake su, to da Allah turo ma account. Sai yadda cewa zai kawo account, sai tura ma account. Da ya turo account din, sai na ce to ka saurari kuɗi, za mu turo maka kuɗi. Wallahi sai muka tura mashi 800,000.
Kan miliyan 20.
Wallahi tallahi haka yayi. To da muka tura mai wannan 800,000 ɗin, sai ga man cewa shi an riga an ga kuɗin, bari ya tambayi mai account ɗin. Da ya tambaya ya ce kuɗi ya shiga. Can sai ya gaya man cewa mu yi Mu yi ta saurara zuwa karhe 3 zuwa 4 za mu ji muryan yara a hili. Kuma tule 4 din yana kaiwa sai na ji yara kawai suna calling, because all of them suna da number na off saboda cikin iyayen yaran duka, tun da kaga in kidnapper ya ɗauki yaron kayu, yeah, if not, some of them they will just eliminate ne. Ba suna da zuciyan koman da za su iya yi. Wata lokaci zai ce man, "Da Allah, baban Ruka, ya da Allah ka turo mana kati mana, saboda yata tana wajen, yara suna wajen." I have to sai na sayi katin 5,000, 2,000, sai in tura mai just to make sure cewa they just keep the life of these girls in safety. Haka muke ta yi, ina ta wannan da su, ina wannan da su. Shi yasa ya ce, "Baba, kullum kana mana magana, maganan ka tana sanya a zuciya na, insha Allah yaran nan yau zan sake su." Tule yayi.
Zuba su a mota ya aiko su?
Eh, abin da ya yi, ya je sai kira ne, ya ce yaran suna cikin mota.
Suna hanyar taho.
Suna hanyar tahowa, inda ya faɗa man kenan. Kuma da na zo yara suka kira ni suka ce eh, gaskiya a cikin mota suke.
To ya ka ji yau da aka sallamo su?
Wallahi tallahi, zuciya na ko baccin da nike da wallahi ta bambanta. Uwar ma cikin lokacin da aka sauko yaran nan, to da ko na tashi ɗaki na, idan na hita haka sai in ji kawai tana zanne, na diba ɗakin ta haka sai ba ta bacci, sai dai in ji ta kawai tana zuciya kamar ta kashe kanta. Na ce, "Ke, wallahi kada ki bari wannan wani hawan jini ya same ki." Kuma tule da muka zo muka gwada ta, ta samu hawan jini.
Daga bisani mahukuntan wannan jami'ar sun masu nuna matuƙar farin cikinsu bisa samun 'yancin ɗaliban nasu.
Sunana Dr. Amina Ado, Deputy Vice Chancellor Academics na Federal University Dutsin Ma, Katsina State. A matsayin a makaranta, farko muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan a madadin shi shugaban jami'a Professor Armaya'u Hamisu Bichi OON, muna kara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna gode ma ainihin ita uwar gidan shugaban ƙasa a bisa kulawa da ta nuna da kuma ainihin NSA. Muna gode masu matuƙa, mun yi farin ciki ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya kara tsare mu da tsarewar shi. Abinda zan iya cewa kenan a wannan lokaci.
Dr. Aminu Ado, mukaddashin mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shirin, musamman ma abokiyar aiki na Madina Dauda wacce ta mana wannan tattaunawa. Sai kuma Solomon Abo wanda ya daidaita mana sauti, da kuma sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To, a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Da Ɗan Gari. Shirin haɗin gwiwa wanda sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku. Sunana Yusuf Mustapha Batsari da zan kasance da ku a cikin shirin. Inda yau a cikin shirin gidan rediyon Landmark FM Kwantagora a jihar Niger, Najeriya, muka yi tattaki zuwa garin Udara da ke cikin masarautar Kwantagora a yankin karamar hukumar Kwantagora ta jihar Niger domin jin asalin kafuwar garin da kuma waɗanda suka kafa garin na Udara da ke da tazarar kilomita 10 daga cikin garin Kwantagora. Da isa na garin na Udara, na samu damar zantawa da babban limamin garin Udara, inda ya soma da bayyana mun cikakken sunansa kamar haka.
Sunana Yusuf Abdullahi, Chief Imam na garin Udara. To, maganan tarihin garin Udara da ke wannan yankin masarautar Sarkin Sudan, asalin a Udara kakanninmu sun taso ne daga ƙasan Katsina. Yadda tarihi yake ba bayani, a wani gari, garin da ake cewa 'Yan Tumaki. To, kakanninmu daga can suka taso ƙasan Katsina, matsayinsu mahalba ne. Suka hito da wa da ƙani da ƙaninsu su uku, suka yi yammacin ga. Da suka zo sai suka sauka a garin Mashegu. Da suka sauka a garin Mashegu, bayan sun zana a wannan wurin, sai wannan babban su sai ya ce shi ya ga wurin zama a Mashegu, sai ya zanna a Mashegu. Da wa da wannan kanin sai suka taso daga yankin Mashegu, sai suka yi nan. Da suka zo nan, shi ƙaramin su sai ya tsaya a garin Uco, shi kuma ya ce ya ga wurin zama nan. To, sai shi wannan ƙaramin sai ya tsaya na a garin Farin Shinge, ya kawo garin Uco. Shi kuma wannan da ke bin wancan na Mashegu sai ya zo nan, sai ya kawo garin Udara. To, asalin waɗannan kakanni namu su suka fito daga Katsina, yankin da ake ce 'Yan Tumaki, suka zo nan suka kawo waɗannan garuruwa guda uku, wanda yake waɗannan wa da ƙani ne, dukansu uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To, suka zo suka kawo waɗannan garuruwa guda uku.
To yanzu ake sai iya cewa garin Udara ya ɗau shekaru kamar nawa zuwa yanzu?
To asalin garin Udara, lalle ko da Udara ta zo suka sauka na suka kafa wannan gari, gaskiya babu wani babban gari nan sai ƙasar Yawuri, asali yadda muka samu. Saboda haka shekarun gari kahuwan garin Udara a kiyasi ya haura mu shekara 300 a kahuwan garin Udara.
Shin ko akwai wasu abubuwa da wannan gari ko in ce wanda masarauta take yi na ganin farfado da al'adu, la'akari da cewa kowane yanki za ga akwai al'adun da yake riƙewa domin misali 'yan baya su daura ko kuma su riƙe su can cewa eh lallai muna da wani al'ada a garinmu da muke yi, wataƙila ko bukukuwa duk shekara? Me za ka yi ƙarin bayani a kai?
To game da al'adu wanda muke yi, lalle al'ada dai bai wuce kamar gayya da ake yi zamanin da ba. Gayya ana haɗuwa a yi gayya, kuma a yi ta kiɗi ki wanda ake cewa kiɗin noma, wanda yake Basawa sun gaji wannan abin ne, yana haɗa kan mu mutanen gari.
Na in an yi gayya sai a je.
In aka yi gayya a ta kiɗe-kiɗe, ana kiɗi, ana na noma ne a kama noma, maza su kama noma ana musu kiɗi, har mata su zo suna musu hita, ana wannan. In kuma na huda ne duk ana yi. To sai kuma wasanni wanda yake dama ana yin su da saboda daɗewar lokaci yanzu an rabu an bayyana su ne, kuma farfaɗo da su yana da muhimmanci, inda abin in ba ya saba ma addini ba ne, al'ada an ba ya saba ma addini ba ne, riƙe shi yana da kyau, saboda barin shi shi zai sa tarihi asalin ku ta wucewa. Amma ana riƙe da wannan tarihi, to wannan asali naku bai wucewa. Saboda haka muna da buƙatar farfaɗo da wasu abubuwa irin wanda aka sani ana yi da wanda ba saba ma addini ba. Za in sha Allah za mu yi ƙoƙarin mu farfaɗo da su.
To a iya cewa a yanzu an san cewa yankin masarautar Kwantagora yanki ne da take da ƙabilu da dama. Shin wasu ƙabilu ne mafi rinjaye a zama a wannan wuri?
To yankin ƙasan masarautar Sarkin Sudan, yankin Kwantagora, asalin waɗanda suke da rinjaye wanda suke da wannan asalin wannan yankin su ne Basawa da Kambari, su ne aka samu ana. Sarakunan da suka jagoranci wancan garin Udara abu ne mai tsawo wanda yake da muna da sarakuna wanda suka jagoranci yankin ƙasan Udara wurin sarakuna guda 18 ne ko wanda suka yi sarautan garin Udara har bisa ga yanzu wanga da ke ci, Abdullahi Ibrahim. Ita dai ƙasan Udara Allah ya albarkace ta da abubuwa masu yawa, kama daga abin nema, sannan da itacen da ake sara ana kaiwa garuruwa, sannan da dutsen da ake fasawa na gine-ginen da ake cikin birane, da kwaltan da ake yi a sassan Najeriya, asalin yankin ƙasan Udara ake ɗaukan su. Ana ɗaukan da ma'adani, ana ɗaukan su yankin Udara. Kamfanin da suka zanna nan shekara wurin 40 da suka wuce, ana ɗaukan duwatsunmu wanda ake gurjewa ana wucewa da shi ƙasar Ilori da Kaduna da Yawuri, ana yin kwalta da su. Duk yankin ƙasar Udara ake ɗaukan su.
Ya za ka bayyana mana ci gaba da aka samu, musamman idan muka ɗauki ta ɓangaren gwamnati da aka samar a wannan yanki?
Game da abin da ya shafi ci gaban da aka samu a wannan yankin ƙasan Udara, to gaskiya an samu ci gaba, amma an ɗauki lokaci mai tsawo an wuce an ban baya, saboda abubuwa na gwamnati ko guda ba shi garin ga inda aka hito. Farko abin da za mu nuna, banda dai shekarun baya da suka wuce, sama da shekara 60 da suka wuce, lallai gwamnati ta zo ta yi mana kwakwarori tun can Kango. To wannan magana ne wanda yake tsohon tarihi, amma dai daga wanga dai zuwa bayan mun baro Kango, da can cikin Kango ake muke zanne, ba nan ba ne, aka taso aka koma bakin hanya. To daga tasowar mu, aikin da aka fara muna na gwamnati wanda za mu ce mu nuna shine zamanin gwamnan Musa Inuwa, Dr. Musa Inuwa, shi ya zo ya gina ya muna burtsatse, shine na farko. To wannan abin ya faru, ya zo ya muna wannan aiki. To baya gare shi ba mu ko mu samu wani ci gaba na ɓangaren gwamnati ba sai shekara wurin kusan 10 da suka wuce, sai UNICEF ta zo, wanda ake ce ma kuma kuna yawwa ta da CSDP, abin da suke da shi kenan, ina ganin ban manta ba.
Hukumar kula da ƙananan
To su suka zo suka same mu, muka zama lokacin wannan sarki ba shi ba ne, tsohon sarki yake sarauta a wancan wurin da muka taso, ƙofar gidana kenan.
Na'am.
To a wannan wurin muka zama wurin kusan sati guda suna interview da mu, suna mana tambayoyi. Daga ƙarshe suka ce to za su zo su taimaka mana da miliyan 10, kuma sun taimaka, suka ba da wannan kuɗi. To wannan lokacin ne muka yi amfani da wannan kuɗi muka gina firamare blog a banga blog guda biyu, kowane da ofis ɗin headmaster ga su can. To bayan wannan kuma da shekara ya dawo suka ƙara turo kuɗin na kuma muka zo muka gina asibiti ga ainihin wajen ga. To bayan wannan kuma sai lokacin zamanin mulkin 'yan siyasa na Bombi, yana matsayin abin ga assembly na Niger State, dan majalisa.
Yan majalisa.
Ya zo ya yi muna bulo guda, shi kuma bulo guda yana nan, shi ma azuzuwa da ofis na headmaster yana nan. Kaga ya zama abu uku kenan wanda za mu fuskanta wanda yake gwamnati ta yi muna ta ɓangaren gwamnati. To baya gare su sai abubuwan da suke ga su kamar sola. To wannan an kawo mana su, ga ma guda nan an kawo mana guda biyar ko shidda. Guda na shiddan da shine farkon kawo, an cire shi aka kawo guda biyar. Yanzu su suke muke amfani da su nan a cikin gari.
To za a iya cewa me mafi gaba a kalubalen da kuke fuskanta a wannan gari na Odara?
Yanzu kalubalen da ke gaban mu a gaskiya, mu abin da muke so in za in so samu ne, muna buƙatar a saukan muna da wuta nan na NEPA.
Tsawon wannan lokaci duk ba ku da wuta?
Tun da aka hito, tun lokacin na wanda ke kantoma, wanda ake ci mutumin can na Rahin Gora Korau, mun yi tawaga muka shiga mota biyu muka je sakatariya muka same su, muka gabatar da kokanmu, suka yi alkawari. Shi ma karan kanshi ya zo garin ga. To har yanzu ga babu bayani komi. Saboda haka abin da kalubalen da ke garin mu a wannan gari na Udara a halin gaskiya, mu abin da muke so a sauke mana da wutan NEPA shi ke gaban mu. Ga wuta nan Masuga shekara kusan fiye da 10, amma ba a karkar kawo shi nan ba. Matsalar ruwan sha a can ainihi da dai yankin Udara, in ana neman ruwa na ƙwarai sai an zo nan, ruwa masu daɗin sha daga wasu hakwanta guda aka zo na ɗibi ruwa, musamman wanga ruwan wanga burtsatse da wani muka ce za mu Musa Inuwa yayi. To burtsatsen nan bai da canji ta nan samu kamar shi yana da wuya saboda kyawun shi. Wasu ma daga mota za su zo su ɗibi ruwan su koma da shi cikin Kwantagora, kamar yankin Masu duk suna zuwa su ɗiba. To amma wannan ruwan ya gaba ɗaya burtsatsen ya lalace. Irin su Sani Black wanda ke matsayin ɗan majalisa yanzu ga ya zo ya ba da gudunmawar shi, kuma da abin ya koma ƙasa.
Bayan jin koki da korafe-korafe na al'ummar garin Odara ne na samu damar tuntuɓar kansila da ke wakiltar gunduman Masuga, inda ya ce akwai matakin da suka ɗauka na ganin cewa ba ma garin Odara kaɗai ba, sauran garurukan da ke gundumar Masuga za a ɗauki matakin samar musu da ababen more rayuwa, kamar yadda ya min ƙarin bayani ta wayar salula.
Suna na Honorable Awal Abdullahi, kansila da ke wakiltar Masuga Ward. A hoɓɓasan da muke a ɓangaren wuta da dai sauran matsalolin da suke addaban mu a yankin. To ta ɓangaren wuta dai akwai abun nan da gwamnatin abun ga ta kawo muna mu cika na batun world project. To ta ɓangaren wuta dai insha Allah duk wayannan abubuwan duk mun sassa su, ba wai Udara kawai ba. Duk yankunan da ke yankin Masuga Ward wanda dai da yake bakin hanya duk mun sa su insha Allah. In abun ga na world project din ya zo, mun riga mun rubuta, mun kuma aika, mun ba da shi. To in Allah ya sa kaga an aka fara world project din, to insha Allah muna sa ran ba wai Udara kawai ba, ta har Loji, daga nan kuma idan ka ɗauka daga Mararraba kuma har zuwa Batuwar Noma, har world project insha Allah duk wa'annan abubuwan muna sa ran insha Allah duk za su kammala.
To kusan za a ce a yankin da kake wakilta, garin Odara na daga cikin gari mafi daɗewa da kuma tarihi. Abun mamaki a ce tsawon kafa wannan gari har kawo zuwa yanzu, me kake ganin ya kawo jinkiri na rashin samuwar kayayyakin more rayuwa, musamman shi wutar lantarki da kuma ruwan sha da suke korafin kusan sun ɗauki tsawon lokaci babu shi?
To, kasan ni ma da shiga na da fara wannan abun gana a zama na kansila yanzu dai shekara guda dai kenan da zuwa na a wurin. Ko ga gwamnati ka gara idan kai abun ga ya wuce wata nawa da kafa ta ba. To yanzu ne dai muke sa ran insha Allah waga gwamnatin, duk da yake gonan dai mai adalci ne kuma mai abun gani, insha Allah muna sa ran duk matsalolin da aka fito can baya a yanzu insha Allah wanga gwamnatin mai kishi ne, mai kishin talakawa ne, mai kishin al'umma shi ne. Muna sa ran insha Allah duk wa'annan abubuwan insha Allah wa'annan da matsalan ruwan da suke fuskanta da wannan matsalan wutan lantarki din, insha Allah duk za a wuce wurin.
Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da ma hukumar gudanarwa na gidan rediyon Landmark FM Kwantagora, Yusuf Mustapha Batsari da na shirya na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.
Shirin VOA Africa a yamma.